Imani, sun yi imani da abin da aka saukar maka da sun kuma yi imani.
Wannan shi an mahita gare ka, ya kasance kai ba cikin yardarka kake rayuwa a cikin wannan tsari ba, shike nan sai Allah ya maka uzuri. Amma idan ka yarda cewa bisa yarda da jin daɗi da sakin jiki, kai yarda kana bin wasu dokoki waɗanda ba a ayoyi da Allah mai girma da baka ya ambata za su tabbata. Wannan shari'a tana da manufofi, akwai maƙasid wanda dukkanin malamai sun sani. Haka ya nemi baiwa ba kuma sun kasa wajen tsare abin da Allah ya nemi a tsare ma al'umma. Bayan wannan akwai ɓangaren da ake cewa hajiyat. Abin da hajiyat wato wasu abubuwa ne waɗanda za su taimaka ma gudanar da rayuwa, a ɗauke matsala, a kawo walwala da jin daɗi ga al'umma, wanda zai gusan musu da wahalhalun rayuwa irin samar da asibitoci ko gina makarantun ne don sauran irin wannan. Amma dai waɗancan abubuwa ɗin su ne waɗanda an daruriya bisa ga dole. Amma irin waɗannan hajiya da na buƙatoci da sauransu suna biyowa ne bayan ɗabbaka waɗancan. Bayan waɗannan hajiyat akwai kuma tahsinat, wanda yake su an mataki na manufofin shari'a kashi na uku, wanda shine abubuwan da za su taimaka wajen kyautata yanayi na al'umma, wanda zai iya shigowa cikin irin yin hanyoyi da kwalta don a ji daɗin bi, ko kuma sa magari wuta don haske ya yi kyau. Duk waɗannan tahsinat ne waɗanda yake ba su kai matsayin tsare mutane addinin su ta hanyar tsare gwada musu addini da yadda Allah yake buƙata a yi. Waɗannan abubuwa ne da Allah mai girma ɗaukaka ya wajabta. ‘Yan uwa musulmi, sanadiyar tsare waɗannan nauyi da Allah ya ɗora ma wato kowane shugaba, su ne suka haifar da a samar da hukumomin shari'a a cikin jihar Zamfara. Saboda haka abin da ya shafi ɓangaren shari'a da wajabci da sauransu, kamar yadda nake ba da tahiya da wuri, amma dai zan faɗaɗa bayani akan abin da ya shafi shari'a a jihar Zamfara da kuma ɗabbaƙa ta da irin riba da kuma amfanin da muka samu a cikin wannan gudanar da shari'a ɗin. Ɗan uwa musulmi, kamar yadda aka sani, wato ɗabbaka shari'ar musulunci a jihar Zamfara ya taso ne lokacin da aka shigo da siyasa ta demokuraɗiyya a wannan ƙasa tamu a shekara ta 1999. Kuma Allah mai girma ɗaukaka ya kawo gwamna Ahmad Sani Yariman Bakura ya jagoranci wannan gwamnati a wannan lokaci a jihar Zamfara. Wannan bayan da Allah mai girma ɗaukaka ya kai shi ga wannan kujera, sati 3 zuwa 4 da rantsuwa ce da kama aiki, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa ta shirya wa'azi a Anka, kuma aka gayyace shi. Ya je ranar Lahadi, kuma ya je a Asabar, aka dawo aka kwana da safe aka koma da za a rufe. A cikin jawabin da yake yi, nan ya fara furta magana shari'a, cewa yana tunanin ɗabbaka shari'ar musulunci a gwargwadon iya inda Allah ya bashi iko. Malaman da ke wurin kowa ya noki kai, ana ganin cewa ya jawo wani babban abu. Aka ɗora gunguni ana haɗuwa ana cewa ina a dai samu A dai kyautata abin da kai yiwa, amma ɗabbaka shari'a ai yana da wuya a ƙasar nan. Allah cikin ikonsa, bayan an dawo da daddare ranar ran Lahadi, bai yi kwana ba yana ta tsari da tunani, kamin sahi ya kammala tunanin ya aiwata ya samar da kwamitin da yake kira Law Review Committee, kwamitin da zai dubi duk dokokin da akwai jihar Zamfara, wanda wannan kwamitin an ka ɗora shi hannun masani wanda asalan ne a wannan yanki, shine ɗan Gwaggo Bungudu, tare da taimakon manya-manyan malamai waɗanda in ba zan manta ba akwai shehin malami dattijon da muke tare da shi, Malam Abubakar Fari, a cikin wannan kwamiti. Akwai manyan alƙalai irin Kadi Yushau, Allah ji kansa, wanda yake nan yake Gusau. Akwai Kadi Bello Alkanci, akwai Ibrahim Wakala, akwai Malam Ahmad Umar Kanuma, akwai Bello Asaku, akwai Aliyu Muhammad Sani, akwai kuma Nasiru Kwatarkwashi wanda shi a sakataren kwamiti. An ɗora ma wannan kwamiti cewa su bibiyi dukkanin dokokin da akwai jihar Zamfara da manufar dawo da su daidai da shari'a musulunci. Wannan kwamiti wata wata guda an ka bashi, amma wata 3 ne yana aiki. Kuma a Kaduna da kuma Abuja da Kano ba inda kwamitin nan bai leƙa ba. Kwamitin nan ya haɗu da wurare da mutane da ƙungiyoyi da cibiyoyi ya yi 50, amma wurare guda biyu aka samu goyon bayan a ɗabbaka shari'a musulunci. Wani tsohon alƙali dattijo da Zaria, Sambo, an sa suna ne Bashir Sambo, shi kawai mun ka samu a Abuja ya ƙarfafa mu cewa wannan shari'a musulunci tana yiwuwa. A daji kawai, amma an hirgita mu ƙwarai da gaske a wasu wurare cewa ba abin da ka yiwa ba ne, ta da hankali za a yi, kada a bari wannan ya kawo ɓarna, mu je ga wannan. Mutum na biyu wanda ya taimaki wannan shawara shine sarkin wani Awwal Ibrahim wanda ya yi gwamnan Neja. Wannan shi mutane guda biyu, Allah ya ji kansu, Allah ya ramar da su in suna da rai. To wani na nan Allah ya kara mai imani. Waɗannan su biyu su sun ka taimaka a waje dai game da abin da ya shahi ɗabbaka shari'a. Amma sauran waɗanda sun ka yi gida ba sai mun faɗe su, mutane ne da yawa da ƙungiyoyi da yawa cewa kada a yadda a fara wannan abu. Yan uwa musulmi, wannan kwamiti ya ci gaba da bibiyar waɗannan dokoki, kuma ana zama duk sanda aka zauna da ni da Bello a sako sai mu dawo mu gaya mai rima ga abin da aka cimma. Amma wuri kaza da tibi ya ba da shawarar cewa a dai lallaba bai yiwuwa, shi kuma sai ya ce to a mai da ita ta shari'a musulunci a gida. Muna aiki a can wurin kwamiti, yana aiki shi kadai a gida. Cikin iyawa Allah, duk inda mun ka cimma haddi ko wani abin da ya kama da wannan sai a ba da shawara da tibi ya ce wannan bai yiwuwa, shugaban kwamiti. Amma in muka zo muka faɗa ma shi ya rima ga wani an kai, zai ce to zai gwada, sai ya mai da shi a ce a faɗi wanda Allah ya ce, sai ya rubuta. Haka an kai ta wannan aiki. Bayan satin mu 3 muna wannan aiki, an kafa wani kwamiti. Shi kuma wannan kwamiti an sa shi ƙarƙashin jagorancin marigayi, Allah ya ji kansa, Bello Makon Ruwan Ɗora. Akwai membobi a cikinsa irin su Aliyu Ƙiɗar, irin su Bello Taboyi, irin su shi Bello Asako yana ciki, ni ma ina ciki, Malam Ibrahim Wakala na cikin wannan kwamiti. Wannan kwamiti aiki ne cikin jihar Zamfara ne. Abinda ake buƙata ga wannan kwamiti, ya gano gidajen mata da a jihar Zamfara, ya gano gidajen caca da a jihar Zamfara, ya gano gidajen shan giya da ake yi a cikin jihar Zamfara. Za ka yi mamaki in an gaya ma cewa gidan karuwai inda mata ke zaunawa su yi ta tallar farjinsu da matsayin kasuwanci a jihar Zamfara, an samu gida wajen 14,000 waɗanda ake wannan ɓanna a cikin wannan jiha. Gidajen da ake shan giya a wannan jiha sun kai gida 800 waɗanda yake a 8,000 waɗanda ake shan giya a cikin ƙasar Zamfara. Gidajen ko da ake caca suna sun kai dubu da wani abu, sannan da gidajen dara da sauran irin inda ƙatta waɗanda an marasa aikin yi masu zaman banza, duk gidaje ne da cibiyoyi da santoci an kai a jihar Zamfara. Allah cikin iko ne, bayan kammala wannan aiki aka zo rana guda aka yi doka cewa duk waɗanda abubuwa an haramta su. ‘Yan uwa musulmi, idan aka ce ɗabbaka shari'a, wannan ɗai ne an ka yi amfani da shi, shi ɗai an ka samu, saboda Allah ba a ci riba ba. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi, Waɗannan kwamitoci su ne asalin abin da an kai. An yi wani kwamiti daidai lokacin da ma'aikata ko kuma a jami'ar wato Ahmadu Bello a ɓangaren da ya shahi shari'a, ƙarƙashin wani Farfesa Ɗanladi, waɗanda suka zo nan suka zo su ba da goyon bayansu, aka samar da wani kwamiti don a tantance alƙalai. Wannan Ɗanladi da Farfesa Arsalan da mai girma ga dandakali na wannan lokacin Alhassan Abdul Nasir su ne 'yan kwamiti, da ni da Dr. Atiku membobi muke a ciki. An tara alƙalai a Zakas, nan ne aka samu sati 2 kullum ana ba su karatu don ana son su taho a tace ya zan an yi shari'a irin wanda Allah ke buƙata. Bayan wannan, Allah mai girma da haka ya sa an yi wannan, an tantance alƙalai, sannan kuma aka fara ɗabbaka aiki da shari'a musulunci a watan 1 na shekara ta 2000. Kamin a yi wannan, duk wani alƙali wanda zai yi wannan shari'a a wannan lokacin, sai da ita gwamnati ta tsaya bayan ta bashi training, an bashi kulawa, an bashi duk abin da ya kamata. Lokacin albashi 7,000 ne, amma kowane alƙali an ƙara mai 30,000 ga albashi ne don ya ji daɗin gudanar da shari'a. Sannan kowane alƙali an bashi mota don ya gudanar da wannan shari'a. Bayan wannan ɓangare, an samu daga wannan lokacin, saboda shari'a ta taso, malamai na kai da kawowa a gidan gwamnati don ba da shawara. Mai girma gwamna a wannan lokacin ya samar da kwamitin malamai wanda ƙarshe shi ya zama UCC. Wannan kwamiti na malamai, kwamiti ne wanda malamai irin su shehi malami ko kuma dattijo Malam Murtala Zawiya, su sake ta Allah ya ji kansu gaba ɗaya, duk suna ciki, su Malam Bello kan wannan, su shi dattijo, su Malam Siraju, duk su ne waɗanda da kwamiti. Kwamitin nan na farko, ƙurye ƙurye ofishin mai girma gwamna Yarima aka mitin. Duk da aka zo aka yi mitin da 'yan majalisa na gwamnati, kwamishinoni, to gobe za a zo a yi mitin da waɗannan malamai, a zo a ga cewa ga abin da aka yi, mi a daidai da shari'a, mi a ba daidai ba. Su ba da bayani su ce wannan kan ya zo a mashari'a. Daga cikin abin da aka iya banci a nan lokacin, ni memba nake a wannan lokacin kamin in hidda kaina. Abin da nake iya tuna shi ne an kawo submission na cewa ana son a yi wurin shaƙatawa a dajin can inda dorina take wajen ɗan sadau. Ko yan bana, cewa za a je, za a iya samun kuɗi, za a iya samun abin ganin. Malamai suka ce wannan raya wasu abubuwa ne waɗanda ba su yi daidai da shari'a ba. Yasa Jamilu ya ce an soke shi abada. Wannan ina na an kai shi a gaban shi gwamna kuma cikin ofishi ne, kamin a ce yanzu ta zama wata majalisa da za a hito da ita. Yan uwa, an samar da haɗuwar 'yan agaji wanda an ka sa kwamandan da ya dace ya jagoranci wannan shine dattijon ga Dr. Atiku, wanda aka ɗebo su daga dukkanin ƙungiyoyin agaji na wannan jiha. Kamar yadda aka haɗa wancan majalisar malamai da ƙungiyoyin musulunci muhimmai a wannan, to haka aka yi. Don haka aka samar da cikakken haɗin kai da cikakken zaman tare a tsakanin al'umma. Don haka kowa ya zan yana ba da goyon baya wajen ɗabbaka wannan shari'a. ‘Yan uwa musulmi, bayan da duk an aikin nan na gudana, a ranar da 27 ga watan 10, mai girma gwamna ya gayyaci taro na ƙasa baki ɗai a hilin Ali Akilu, wanda aka zo dukkanin al'umma sun haɗu, miliyoyin mutane, don a yi magana a kan shari'an nan. Malamai sun haɗu sosai, dukkanin ɓangarorin malamai sun haɗu a wuri, domin a baya akwai kwamiti, bayan kwamitin majalisar malamai da shi mai girma gwamna na wannan jiha ya haɗa, akwai kuma kwamiti da ya haɗa na malamai na ƙasa, waɗanda membobinsa su ne Malam Abubakar Ikara, su Malam Shehu Dahiru Bauchi, su Karibullahi, su Farfesa Sambo Wali wanda an Sokoto. Waɗannan su ne membobi da sauran manya-manyan ƙungiyoyi waɗanda duk bayan wata 3 sai sun haɗu nan jihar Zamfara domin a tattauna ya za a yi shari'ar musulunci ta game Najeriya.
Kuma cikin iyawar Allah da taimakon waɗannan mutane, shari'ar musulunci ta mamaye ta gane ko ina a cikin 'yan ɗan ƙaramin lokaci a cikin waɗannan shekaru. Duk wanda a Zamfara, musamman wanda an rabe da gwamnati, ya san cewa akwai wannan kwamiti. Kwamitin nan na maganar dattijan waje da manyan ƙungiyoyi ya tsaya ne lokacin da an ka samu canjin gwamnati zuwa ga Mamuda. Mai girma Mamuda yake ganin cewa yanzu a yi maganar dai kwamitin malamai na cikin jiha waɗanda za su ci gaba da ci gaba. Kuma ya iske cewa duk wani memba a cikin wannan majalisa an ba shi motar da zai hau don ya yi bincike akan aiki. Mota ko wani memba ko wani wakili a cikin wannan majalisa. Sannan daidai ga wannan lokacin abin da ake biyan famanan sakatare 75,000 shi aka biyan malamai ɗin nan don su yi ma addinin Allah aiki. Wannan abu ne wanda ba magana ce ta rashin ta mamare ba, abu ne wanda ya tabbata. To duk wannan an yi shi ne da sunan kwamitoci da sauransu. A daidai wannan lokacin a nan jihar Zamfara ta kai ana iya kiran jihar Zamfara ƙasa mai tsarki. Don mi? Domin a wannan lokacin komi kahircin wadda aka kahira in ta shigo jihar Zamfara ta yi kaɗan ta bar ƙauri ta waje, ta yi kaɗan ta bar gwiwa ta a waje, dole ta rufe jikinta a nan cikin jihar Zamfara. Kahira wanda ba musulma ba, balle ma da musulma, wanda yake wannan gwamnati ta yi hijabai miliyoyi waɗanda aka raba ma al'umma. Waɗancan mutane masu zaman kansu da aka rusa gidajensu aka shahi, an ba da dama duk wanda ta samu miji ta zo gwamnati ta aure da ita, kuma haka an kai. Yan uwa musulmi, wannan duk ina ganin abin da aka yi ne a baya kamin a zo ga hukumomi. Bayan duk wannan da aka yi, an sanya cewa doka ne a jihar Zamfara a gane ka ka riƙo mace kuna tafiya ko matar ka ce bari ka bari ka riƙa hannunta in kun je gida. Amma dai a bisa hanya ganin idanu mutanen unguwa ma ba su bari. A nan an kai dokar ta ƙaramar hukuma cewa kowane wanda zai ɗauki kabu-kabu to kai ya ɗauki mace, domin gwamnati ta kawo motoci waɗanda mata za su hau su yi lalurarsu. An zo a makarantun ne an raba maza da mata don kada a yi ikhtilat. Malamai sun ce bai da kyau a haɗa maza da mata a wuri guda. Wannan lokacin shawarar malamai ce dasa an ka ɗauki wannan mataki. Yan uwa musulmi, bayan wannan ya gudana an zo ga matsayin hukumomi. A wani hukumomi an kirkiri hukumomi saboda su karfafi wannan shari'a musulunci. Tunda Allah mai girma da haka ya ce waɗanda muka ba su dama bisa bayan ƙasa za su tsayar da sallah, su bayar da zakka, su yi horo da alkhairi, su hana aikin mummuna, sannan ƙarshe na ƙwarai kuma Allah ya sa musu aƙibatul umur. Haka Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani. Duba da wannan shi yasa aka ƙirƙiri hukumomi don a gyara sallah, a gyara al'amura. Aka yi wannan hukuma ta farko, wato hukumar kula da abin da ya shahi wato wa'azi da kuma masallatan juma'a da sauran ire-iren abubuwan da annan. Kaminta ai na yi baro baya kun san an kafa hukumar hana cin hanci da rashawa a wannan jiha, wadda ita ce hukuma ta farko kamin a yi ma'aikatar lamuran addini. Da aka ce ni ne shugabanta, kuma an haɗa mu da waɗanda za su ba da gudunmawa wajen wannan aikin domin a tabbatar da cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. An samo da mutane da dama waɗanda an masana domin su yi wannan aiki a anti-corruption. Malam Aminu Aliyu yana ciki, memba ne famanan memba a cikin wannan. Sa'idu, Malam Sa'idu Aliyu Mai Kwano, memba ne part-time a wannan hukuma. Sannan akwai marigayi Malam Labaran, akwai marigayi Malam Rabi Kanoma, akwai marigayi Malam Bello Murtala. Waɗannan malamai sun ba da gudunmawa fiye da kima wajen ganin cewa an yi aiki wuri janjan a cikin wannan wato gudanar da ayyuka a cikin wannan hukuma. Waɗannan malamai wato sun yi aiki iya iyakarsu don a ga cewa an karɓi koke an kuma yi abin da ya kamata. A cikin shekara ta farko mun ka karɓi Wato koke da ya kai guda 669 kuma fiye da haka, waɗanda dukkansu an kai magana a kansu. Magana ta farko, abinda aka fara karɓa na farko a wannan hukuma shine abubuwa guda biyu da suka zo ɗaya rana. Daga gwamnati akwai masu buƙata a wannan lokacin a kawar da garandakari na wannan lokaci. Aka kawo petition cewa wannan hukuma ta yi aiki a kai ne. Da ni da Malam Aminu mun je gidan tarihi a Sokoto don gane tarihi ne, don an ce ya rage shekaru, ya yi wannan, ya yi wannan, ana so a rabu da shi. Mun je mun kwana a gidan tarihi na a Sokoto. Muka zo muka samu abin da muka samu, muka koma Kaduna Akayi, muka kwana wurin binciken abin da aka yi. Ƙarshe mai masu koke ba su samu nasara ba, dole an kabar wannan garandakari ya ci gaba. Ya zan buƙata ce ta gwamnati, amma ba a biya ta ba a wannan lokacin. Wani abin da ya shigo shine kotun shari'a, kotun appeal ta yanke ma wani shari'a shekara ga zama gidan yari har sai ya karɓa cewa shi ya haihi wani ɗa. Ita kotu ta yanke mai hukunci cewa lalle ɗan ɗa ɗa nashi ne, amma shi ko da dangi ne sun ce a'a, ɗa ba nashi ne ba, ba su suna. Don haka kotu ta aika shi gidan yari. Ko da muka zo shekara ta biyu gidan yari, aka kawo mana koken, muka san aka ɗauko shi da gidan yari. Mu muka walwale wannan matsalar. Yanzu ɗan ɗan tahowa ga shekara 14, ga shekara 2, ya shekara 26 kenan, yana nan raye ƙarƙashin uba ne. Cikin abin da muka karɓa akwai rikicin da wannan hukuma ta walwale na Grazing Reserve na Shinkahi, wanda an guje ma, wanda ko da mun ka tahi mun iske akalla mutum da auren nan ya hi 200, kowane da makami, ɓangaren Fulani da ɓangaren manoma, ana maganar yaki. Amma cikin iyawar Allah, Allah ba mu dama mun ka kawar da shi. A nan yankin karamar hukumar Talatan Mafara, wani ya samu dama yana kwamishina, yasa a rabe hilaye inda an makiyaya. Bayan an rabe, sannan aka zo mutanen da ke amfani da wurin sun ka tada hankali. Ƙarfe 12 sun ka same ni cikin gida, ni kuma ƙarfe 1 ni tada yarima cewa ga hitina za ta afkuwa, ya ba da dama mu je wurin nan mu kwantar da hankali, a ce an soke abin da an ka bayar. Wannan shi abin da an ka yi. Sannan akwai wani wanda Bafulatani ne daga nan Mai Murahu, wanda aka je Kwara aka wulaƙanta shi, aka wulaƙanta dukiya ta yi, ya zo ya kawo mana koke, muka bi wannan abin har Kwara. Allah ya samu haɓado mai haƙƙi ne. In bai rasu ba wannan dattijo har yanzu kila zai yi. Sannan daga ciki wato akwai rikicin da ya taso daga Ɗan Sadau, sanadiyar jehe-jehen wasan yara, aka jefa, aka je ɗan ɗan hillani ne ya jehe kan wani yaro ya ɗan jini, amma sanadiyar wannan aka je aka kwashe dabbobi nai, haɗi da ƙungiyar Miyetti Allah ta wannan lokacin da waɗanda ke jagoranci a wannan lokacin, aka kwashe mai shanu, aka kwashe mai hatsi, aka kwashe duk abin da ya mallaka aka sayar, aka ce yanzu ana maganar jinyar wannan. Yanzu ya kawo mana, muka sa aka maida mai da duk abin da Allah ya sa ya bayyana. A ƙarƙashin wannan shari'a, a ƙarƙashin wannan hukuma nan a jihar Zamfara, alhamdulillahi, mai girma gwamna Bello Matawalle ya faɗa mu duniya da kai ne, malamai na nan, cewa wannan hukumar ta karɓi kuɗi daga gare shi na kyauta da aka bashi, domin a wannan lokacin a jihar Zamfara ba mai cin kyauta, balle a ce ma'aikaci ya ci rashawa. Allah mai girma da haka ya hana, kuma kowa ya goyi baya. Saboda haka wannan kyaututtuka da ake baiwa, mun karɓi mota kyauta da aka ba Yarima, mun karɓi kuɗi daga mataimakin gwamna Mamuda a wannan lokacin, mun karɓi kuɗaɗe da dama, mun karɓi agogai, mun karɓi tuhahi waɗanda aka ba manya matsayin kyauta a wannan lokacin, suna mai kai mana, mu kuma muna sa shi a cikin aljihun gwamnati. An ware mani wata accountant wanda duk abin da mun ka samu a ofishin kuɗi za mu kai mata ta sa ta ba mu ne, mu kuma mu yi photocopy, mu aje photocopy, mu ba wanda wato ya kawo abu, mu ba shi original. Wannan duka abubuwa ne waɗanda kaɗan ne daga cikin abubuwan da suka faru a cikin wato hukumar hana cin hanci da rashawa. Sai hukuma ta biyu wadda ita ma ya kasance na jagorance ta, Ita ce hukumar wa'azi da kafa masallatan Juma'a da na Idi. Wannan hukuma a ƙarƙashinta an samar da malamai masu tafsiri cewa duk sanda za a yi azumi, duk sanda za a yi tafsirin azumi, sai malamai sun haɗu wuri guda an ba su bita domin a tsare shi daga faɗawa haɗarin yi ma Allah ƙarya. Wanda yake wannan lokacin da tafsiri ya sani. Sannan an samar da 'yan da'awa wajen 500 da suka haɗa maza da mata da kuma ƙungiyar Fulani waɗanda an masu wa'azi, waɗanda aka samar da malamai ƙwararri daga waje suka zo irin su Malam Kasiyoni daga Kano da kuma irin su Malam Suleiman limamin Kaduna na yanzu, limamin Sultan Bello, da kuma limamin Kaduna na yanzu Malam Abannar, da kuma Dr. Atiku, suka ba su training na yadda za a yi da'awa, yadda za a ƙarfafa addinin Allah a cikin wannan jiha. Bayan duk wannan Allah ya sa an ƙare, sannan aka ce kowane a bashi ɗan abin da za a bashi na ihsani ₦10,000 ga wata. Sannan kowane mai wa'azi aka bashi mu jirgi abin nan ba mashin wanda zai shiga ƙauyuka yi wannan da'awa. Sannan aka samar da motoci bakwai tsakanin ƙananan hukumomi waɗanda za a kowace ƙaramar hukuma biyu suna da mota guda da za a zagaya a faɗi cewa Allah. ‘Yan uwa musulmi, ƙarƙashin wannan hukuma mun musuluntar da mutane a Sangeku, an musuluntar da mutum 500,000 waɗanda ga wannan lokacin cikin iyawa Allah gwamnati ta yi abin da ta kai don a riƙe masu kafirci zuwa musulunci, don ko da mun ka mun iske kafirai daga Jos sun shigo wurin suna kafirta mutane. Amma cikin iyawa Allah wannan hukuma ta shiga wuri. Abinda gwamnatin wannan lokacin ta yi don samar da nasara a wannan, an bayar da kekuna 500 waɗanda aka raba su kyauta ga sabbin musulunta. An bayar da turamin atamfa guda 1000, an bayar da turamin atamfa, wato can turamin shadda su guda 1000 na maza, turamin atamfa guda 2000. Ƙarƙashin famanan sakatare na ma'aikatar ƙananan hukumomi a wannan lokacin, wato dattijo mai kiwo Maradu, an sai magani da an rarraba na miliyan 3 ga waɗanda sun ka musulunta a wannan lokaci. Musuluntar da wannan ya sa an kafa masallatai a wannan lokacin, masallaci huɗu na Juma'a, sannan an ka naɗa musu sarakuna duk ƙarƙashin wannan hukuma. An gina sabon masallaci a nan ƙauyen da Kwatarkwashi da ake kira Gidan Zalla. ‘Yan uwa musulmi, gaba. Ai wannan nan ba ana bayani ne kamin a kawo ga magana wani amfani mun ka samu. Wanga aiki ne an kai, duk aikin da an kai ne, amma amfanin ai ya kamata a faɗa wa jama'a amfanin da an ka samu, don waɗanda an ka haihuwa 'yan shekara 24 ta ruwa ba su sani ba. Yawwa, mallam ya ƙara da minti 20 yake. Na'am. To ‘yan uwa musulmi, idan muka zo duk irin waɗannan alkhairai da aka yi, to dama Allah mai girma da ɗaukaka ya ambata cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Allah mai girma da ɗaukaka ya zama tare da al'umma a wannan lokacin. ‘Yan uwa musulmi, Allah mai girma da ɗaukaka da yake waɗanda sun kaɗi Allah, Allah zai rayar da su rayuwa ɗayi ba, lanahu yannan hayata ɗayi ba. Ko to Allah ya rayar da jihar Zamfara hayata ɗayi ba a wannan lokacin. ‘Yan uwa musulmi, Allah mai girma da ɗaukaka ya saukar da ni'imarsa ta abinci a jihar Zamfara. Idan waɗanda annan sun sani, waɗanda suka wuce wannan lokacin sun san ba wani gida na uban ƙasa wanda ba a yi da abinci a wurin ba wanda sai wata da wani ba a bashi ba don ba a buƙata. A wannan lokacin ne ya kasance gwamnati tana da isasshen abinci ba wanda za ta yi da shi, ta ce a ba duk wani ma'aikaci na jihar Zamfara kyauta na buhu guda biyu. Ma'aikaci ya zo ya ce to in dai na gero ne yana so, amma a gero da dawa zai ce a ya ɗauke gero in don dawa ni da ita. Na aka barin ta ta lalace. Haka an kai wanda duk Allah ya san an yi haka. Saboda Allah ya kawo abinci ƙarƙashin tsarin da aka yi na wato zakare. A wannan lokacin akwai mutum guda a jihar Zamfara da ya yi noma yake gaya min tsakani da Allah ya noma buhu 10,000 shi dai. Ni kaina a wannan lokacin An ba ni 60,000, a ƙarƙashin wannan na noma buhu 160. Wannan kowa ya san da cewa Allah ya saukar da albarka bisa bayan ƙasa. Jama'a, Allah ya cika alƙawari ko bai cika ba? Allah ya cika ma Zamfara alƙawari. Abin da ya shahi aminci da zama lafiya da kwanciyar hankali a wannan lokacin, duka wanda an Zamfara ya sani cewa shekara 2 an kai daidai gwamna Yarima yana amso lamba ta cewa Zamfara ita an namba wajen zaman lafiya a duk Najeriya. An yi haka ko ba haka, jama'a? To wannan zaman lafiya da zaman haɗin kai da aka samu na al'umma gaba ɗaya da kuma ƙaruwar arziki da abubuwa waɗanda ba su da tsahuwa na ci gaba da samar da mutunci ga al'umma, wanda in ɗan Zamfara ya tafi ko ina taro ne aka yi, ana cewa wane ne, wato sun zo da ƙasa mai tsarki. Wani har aka yi a taɓai. Mun tafi wani gari da wani tare da Yarima, wani da ya taɓa ya ce yana ganin in Allah so aljanna ya tunda ya tafi Yarima. Shiga ya bin nan ƙasa sauƙi ne. To ƴan uwa musulmi, waɗannan ni'imomi da Allah mai girma da ɗaukaka ya ambata mana, ni'imomi ne da sun ka sami jihar Zamfara sanadiyyar ɗabbaka shari'a musulunci. Don haka muna kira ga al'umma su mai da hankalinsu ga maganar shari'a musulunci. Shari'a musulunci tana nuhin fa ɗabbaka tsari wanda Allah da Annabi suke buƙata, wanda ya zo a Alƙur'ani da hadisai, yadda ya zo yadda malamai suka yi bayani cewa lalle lalle a bi tsari, a bi dokar Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa musulmi, idan muka duba cewa malamai sun yi mana bayani iri daban-daban game da shari'a musulunci, amma wani yake cewa ba wai muhimmin abin da a hakikani wanda gwamnati za ta yi ko shugaban musulmi zai yi ba shi ne kawai ya samar da tsaro ba in har ya samu, ba shi ne kawai ya samar da abinci ba in ya samu, ba shi ne kawai ya samar da ɗaukaka da daraja ga al'umma ba. A'a, abin da an muhimmin, wato abin da Allah yake ɓanci shugabannin musulmi da shi, shine su gyara ɗabi'u da imanin al'umma su zama daidai da yadda Allah yake buƙata wajen gudanar da rayuwarsu. In don samar da tsaron da samar da abinci da samar da hanyoyi da samar da asibitoci da wannan kowane lalataccen shugaba shi abin da zai faɗa. Idan ka ji wani gwamna ko wani shugaban ƙasa a ƙasar da ba su magana shari'a musulunci, abin da suka yi faɗi kenan: za su raya ƙasa, za su yi gine-gine, za su yi hanyoyi, za su yi ƙaruwa. Wannan daidai yake da komi, amma bambanci da na shari'a musulunci shine a gyara rayuwar mutane su gyaru tsakaninsu da Allah, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya albarkaci ƙasa, ya albarkaci jama'a, ya albarkaci zuriya, ya kawo kwanciyar hankali, ya kawo ni'ima, ya kawo natsuwa bisa bayan ƙasa kamin a je lahira kuma a shiga aljanna. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Takbir ya jama'a. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Wallahi Dakta na da shi ne ba sai ina so ba, illa dai saboda lokaci kawai. Ya taɓa mana abu da sun kusa mana ranmu bisa wannan fefa da aka yi magana ta cewa wajabcin rayuwa ƙarƙashin shari'ar musulunci. Ya ambata mana alfanu da ake samu idan aka je da shari'a ƙasa. Wa an law istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa. Shi ne ambata mana irin nasarorin da aka samu. Kuma ina mai tabbatar muku da zan ba Dakta dama ya ci gaba da zayyana mana abubuwan da suka kawo na alfanu za mu iya kaiwa yamma a nan kuma ba a gaba ƙirga su ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ni'ima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana, muna roƙo ga Allah ya tabbatar mana ita, in ma ta fara kuka Allah ya dawo da ita. Wannan ni'ima da muka samu kun ga ya ambata mana, yanzu akwai ni'imar da ta fi wato gusar da ɓarna a bayan ƙasa. Ya ambata mana cewa wajen gida na karuwai 14,000 a jihar Zamfara a wani lokaci, 'yan ƙaramar jiha. Wajen gidajen caca 8,000. Ku kalli wannan gidan shaye-shaye 8,000, gidan caca wajen guda dubu. To wannan ba ƙaramar nasara ba ce aka samu, ko shi kaɗai muka duba, kuma ku duba hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala, abin yanzu ya tafi walan yau. Har abada muna tsammanin da za su a fasa.
Yanzu yaron da ke shekara 23, in ka tambaye shi ka ce masa gidan karuwai, bai sani ba. In ka tambaye shi me ake nufi da gidan mata ko kuma gidan hotel na giya a jihar Zamfara, bai sani ba. To wannan ba karamar ni'ima ba ce. To amma shin abin da nake son in fuskantar da shi Dr. Atiku yanzu da zai yi mana ta'aliki akan wannan fifa ta malam. Shin ita shari'a nan ta musulunci da muke magana kanta, shin wajibi ne ga musulmi ya rayu ƙarƙashin ta? Domin ya fara bayanin sai lokaci. Shin koko privilege ne kawai, a da dama ce in ka samu kawai sai ka yi, in ba ka samu dama sai shi kenan sai ka bata? Na sani cewa shi Dr. Aliyu ya mana bayanin cewa wajibi ne mutum ya kudurta a ransa cewa lalle ko da bai samu nama ba, to dai abin da ke zuciyarsa shi ne wannan. To saboda haka mu gani me hujjocin wannan, kuma sannan shi ita kanta hukuma me ya kamata ta yi, domin hukuma ana bata shawara kuma ana makarantar da ita abin da ya kamata a karantar da ita. Idan mun duba tun lokacin ya yi, zan ba ta muku lokacin da bayanai ba, Allah ya buɗe zuciyarsa har aka samu da mataimaka masu ƙwarin gwiwa, Allah ya taimaka aka yi wannan. Shi kansa ya sha wahala. Da na tabbata muku cewa wai ba wai a nan jihar Zamfara ba, ba wai a jihar Najeriya ba, wallahi har ƙasashen yammacin duniya na kafirai sun aiko takardu, sun kawo mutane a jihar Zamfara cewa za shi. Amma da ya dage Allah ya taimaki ba aka yi kuma aka samu yalwa, aka samu zaman lafiya da kwanciyar hankali aka yi wasu abubuwa. Sannan bayan shi Mamuda ya zo ya iske dukkan waɗannan abubuwa da shi mai daraja ya riba ya ɗabbaka su, an yi ma'aikatan lamuran addini, an yi ma'aikatan shari'a, ko wasu da tsaye da aikin ta, kuma shi tare da su aka yi aikin kuma aka ci nasarori aka yi. Shi ma mai daraja gwamnan da ya zo bayan Mamuda shi ne Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Zamfara, da ya zo sai ya masa abin, ya ƙara masa yawa, ya ƙara ayyukan da ake yi, aka tallafa wa mutane, aka ciyar da mutane, aka tsare shari'a, aka yi abin da ya kamata. To muna tsammanin abin ya ci gaba, amma abin damuwa shi ne ana samun ci baya da waɗannan abubuwa. To mu a matsayin mu na musulmai jihar Zamfara, 99% ɗan dukan musulmi ne. Shin wajibi ne mu dawo da shari'a nan? Ko ko ina fatan Dr. Atiku Balarabe da ya tafi akan wannan fefa ta malam, to ya yi mana tsokaci akan waɗannan abubuwa. Da fatan Allah ya maka jagoranci. Ina gabatar muku Dokta. Na'am. Shi ma na bashi da muna da sauran minti kamar 20. Na ba ma minti 10, daga ƙarshe sai mu rufe insha Allah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. بنظرة تأتي. Shugabanni da a wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa musulmi da zan goya wasu al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kuma wannan aiwatar da shari'ar musulunci da Allah ya ba mu ikon yi a jihar mu a lokacin da Yahudu da Nasara ke hangen cewa ba ma za ka iya kai ka ce kai musulmi ba ne a dukkan duniya. Muka zo aka zo hukumatan wa sha'aban cewa mu Zamfara hukuma ce ta ɗabbaƙar da shari'ar musulunci, kuma abun Allah ya shiga ciki ya tabbata har jihohi da yawa suka yi koyi da mu, ba koyi kawai ba, sai da suka turo wakilai suka zo, wasu har sun yi wata 3 a nan suna koyon ya za a yi su ɗabbaƙar da shari'a a ƙarƙashin wannan tsari na ƙarshen duniya na mamayewar Yahuda da Nasara a duniya gabaki ɗaya. Alhamdulillah, kamar yadda mai gabatar da farko ya ta tsokaci cewa ba wai mu ba 'yan ƙasa, hukuma kanta, gwamna kan shi ya fuskanci ƙalubale. In kun tuna har hada top ya je ya yi wanda yake awa guda, ƙarshen inda Yahuda ka hangen nan ne ƙalubalantar ra'ayinka ko na gaskiya ne ko ka tabbatar da, saboda Ƙalubalen da ke wurin, amma ya sai da aka gayyace shi wurin, banda mutanen da ke zuwa da ƙasashen Turai son su gane menene aka samu sa'a aka yi wani abu dan ba su zata ba, da sun yi zata da sun hana, to amma zaman ba su zata ba, wato ba su ba kawai suka da an ɗaukar da shari'a. To an ta zuwa, an ta zuwa, an turo maza da mata, musamman wasu ka zo ka ce mai rima mu ne na ƙarshe saboda an turo wakilai kamar kaza, amma dai duk ba a samu inda za a samu makama gare ka, mu ne tawaga ta ƙarshe. Muna godiya ga Allah, shekara 24 ana tabbatar da shari'a a wannan jiha. Alhamdulillahi, mai gabatar da paper Dr. Aliyu Sani Jangebe an ce wa Odiyal Qaus Bariha, an dangana abu ga inda ya dace, duk abin da aka yi da su aka ya ce su suka yi aka taimake su, shi yasa bayanin ya zo gwanin ban sha'awa, ya motsar da zukata kowa cikin mu. Na tabbata na jin kamar yanzu ne ake irin waɗannan ayyuka na ɗabbaka shari'a da kafa ta a wannan jiha tamu da rayata. Dokta, Allah ya saka maka da alkhairi. Irin wannan kowa zai tuna nashi ɓangare, ba ma sai wanda ya magana a kan shi ba. Ko babu komai dai an san irin rayuwar da muke a wannan jiha kayan ɗabbakar da shari'a musulunci, da rayuwar gwamnatinmu, da kotunanmu, da ma'aikatunmu, da kasuwanninmu, da gidajenmu, da irin bala'o'an da muke rayuwa a cikinsu na fatara da talauci da kuma fargaba ta ko'ina. Ba musiba inda ta kai a samu wasu mata, 'yan mata, su yi wani mugun tunani na shaidan, wai samari da yawa suna son mata su yi aure ba su da kuɗi, kuma suna da darura ta cewa su kawo da sha'awarsu, sai suka ba da kansu sadaka, za a ce ku wai su ne 'yan volunteer na ƙara sha'awa tsakanin maza da mata. Suka yi kansu alama da gani ba ta buƙatar ko kwabo, kawai kana son mace zo ga ta banza. Haka suka dinga yawo ana ware gaza ana menene da 'yan bukka shago da 'yan mi da 'yan mi. Sannan a nan jihar mu ta kai ba gari guda ba, kuma ba wai mu kaɗai wannan jihar, za a zo a kama ɗiyarka za a je daji fasikanci da ita, ba ka isa ka ce ɗiyata ba ce ku aje ta, baya da za ka yi, dole ka rabu da su saboda rayuwarka ne. A Sokoto an samu wasu 'yan area boys suka je ana kwanan zahi a gida, ga uwa ga uba ga budurwa, suka ce kamar abun arziki suka durƙusa, baba kuna lafiya? Lafiya lau. Ce abokinmu ne wane zo neman auren wance ga ta in aka ce wai ɗan iska ne ba a bashi aure. To tun da kuke ɗan iska ne ai da ba ku tabbata, muna so ku tabbatar da ɗan iska ne. Suka kama ta suka yi zina da ita gaban uwarta gaban ubanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba a magana irin cin hanci da rashawa, ba a magana ga anan ne zalli in hum illa kalan ayyam bal hum adall. An koma kamar dabbobi, Allah ya ce gwamma dabba da su. Amma alhamdulillah tabbata shari'a an ji kaɗan daga alkhairin da Dr. Aliyu ya kawo, wanda kowa nan aka ce to Allah ka faɗa mana wani alkhairi ɗabbaka shari'a ya kawo a jihar Zamfara. Wanda kowa na da abin da zai bayar na gobe Allah daban da wanda wani zai bayar. Kamar lokacin da aka kafa Public Complaint Commission, akwai wani ɗan jarida Ibrahim Dosara ya tare ni lokacin ma na aiki da BBC, ce kai ne ciyaman na Public Complaint Commission? Ya ce in aka ce maka wanda amfani ɗabbaka shari'a ya yi a Zamfara da Public Complaint Commission a kalma ɗaya me za ka ce? Na ce kafa shari'a da Public Complaint Commission ya cire tsoron zalunci a zuciyar talaka a Zamfara. Ya ce ya isa. Duk wanda ke Zamfara a lokacin baka tsoron a zalunce ka dan haƙƙin ka, sai dai in ka bari dan ƙashin kanka, amma ba wai dai dan bai ansuwa gare ka ba. To ko shi kaɗai wannan jin yanci da komai ya ishi mutum. Maganar da shugaban mazauni magana Dr. Aliyu, Dr. Abdullahi Maharazu, tun da farko shi Dr. Aliyu ya faɗi cewa Allah ya ce fala wa rabbika, ko kuma na rantse da Ubangijinka, la yu'minuna, mutane ba su zama mu'minai hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, sai sun hukuntar da kai ga dukkan abin da ya gudana tsakaninsu na rayuwa ne ko na addini. Ba gaskiya bana shari'a ya kanta masallaci. Wannan tunanin na Yahudawa ne. Abin kunya ne musulmi ya ce wai ni malami zai sa baki ga gwamnati. Maza Allah sallallahu ba shi shugaban kasa ba, shi shugaban duniya.
Duk abin da aka yi na gyara wanda ba a koma iri ne ba har yanzu, wa ya kawo shi? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Constitution na America da suka magana kan yancin rayuwa, yancin addini, yancin mallaka abun da kake naka ne, rashin taimakon wani ga zalunci, a taimake ka tabbatar da haƙƙinka. Manzo Allah ya kawo wannan a ittifaqiyar Madina wanda ya kawo. Kuma yanzu haka America akwai sun ce yarjejeniyar Madina, haka suka rubuta a constitution na America. Don dai manzo Allah shi ya sallama, shi ya tsara rayuwa ta inganci har a America. To muna za mu ɗauki cewa wai a wannan hukunci daban, gwamnati daban, malamai daban. An ce shari'a musulunci, wani musulmi zai yadda ya ce ya kawo da shari'a musulunci a gwamnati ne? Babu shi wallahi. Kamar da mai girma gona Dauda Lawal yake faɗin cewa shi ba zai taɓa yin abun da zai karkata ko ya raunana shari'a musulunci ba. Musulmi yake, ɗan musulmi, ɗan malamai, kuma ya gina masallatai, ya gina makarantu fi sabilillahi, ba zai taɓa abun da zai raunana shari'a musulunci a Zamfara ba. To in ma an yi, Allah ya tsare, ba za a yi ba, ya za ka fuskanci jama'a? Sai da Umar ya ce mu kaskastacci ne Larabawa a duniya, Allah ya ɗaukaka mu da manzan Allah da shari'a da addinin musulunci. Ya ce idan muka nemi girma a wani abu ba addinin musulunci, Allah zai kaskasta mu. Yadda a Makka ma ana son a ga ɗan Zamfara kamar an ga ƙwarƙwarar mala'ika ko a Makka. Sannan duk inda kashe ƙasar Turai ana shakkar ka cewa ɗan Zamfara ya san yanci ne, yana tabbatar da addinin shi. To da muka ɗaukaka ɗin nan muka buwayi kowa a duniya, idan aka ce shari'a musulunci ta yi rauni ko ta kau a Zamfara, haka za mu ƙasƙansu, Allah ya kiyaye. Alhamdulillahi, waɗanda ke tafi da gwamnati a yanzu 'yan Zamfara ne, musulmi ne, ɗaya musulmi, jikokin musulmi, kuma wanda yake sun san ciwon kansu. Ta shari'a musulunci ko da Allah bai biya a lahira, to biyan da aka yi a duniya na ɗaukaka ya ishi mutum ya ƙame ƙame ya maƙalƙale ma shari'a musulunci. Mun tabbatar da cewa abin da kowane gwamna ke buƙata ci gaban jama'a ƙasa tai. To bayan da za a samu ci gaba kamar a tabbatar da addinin musulunci. Kamar yadda mai gabatar da ta bayani, mun samu aminci, mun samu yalwar arziki. A lokacin har gwamnatin tarayya mun ba ta hatsi a wannan jiha ta wani tarayya kanta an ba ta hatsi da ko sai ke gudu an dai ba ta dan ya ishe ba da zami da shi yanzu idan ko ana buƙata abin da za a yi awo yau da gobe da abin da za a yi cewa
Hatsi ton 30,000.
Ton 30,000 aka wata daga gaman daga jihar Zamfara, saboda ba mu da buƙata, kuma ba an kwashe muka ba ne, a'a, wannan rara ce aka ba su bisan zakarin. To sannan kuma ga albarka na an samu ɗaya kai kwatanta yadda aka samu shari'a ƙasar mu kafin shari'a da an zarce zuwa shekara 24 yanzu, da kake tsammani ga 'ya'yan mu yanzu shi ne ke yawan muke da shi. Nan garin akwai unguwar kasuwar Cinku, kasuwar Cinku aka ce mata. In ka zo akwai 'yan daudu manya da yara, akwai karuwai manya da yara, akwai fulani wanda kawo ana lalata su, akwai komi shi da kasuwancin, ba magana giya ake ba da daga da sauransu. In an zo kawai wani bala'i kake so akwai shi, kasuwancin ba aka ce mishi babu wannan rayuwa. To kai kwatanta da babu shari'a musulunci da za a yi. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya girgiza mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, ka shigo duniya tana cike da zalunci da kafirci da duhu, ka yi ƙoƙari ka kawo addinin musulunci ya raya komi da komi, ya gyara alaƙar mutum da Allah mahalicci ne, ya gyara alaƙar mutum da mutum, aka samu aminci ya tabbata, duka wani bala'i ya kau, ba da takobi ba da mashi ba. Ya ce shari'a ta gama duniya ga baki ɗaya, aka samu zaman lafiya, aka samu yan uwantaka. Kai in ban da shari'a musulunci, ya za a yi ɗan ɗariƙa da ɗan izala su taru su yi aiki guda don tabbatar da manufa guda ta alkhairi, kuma cikin gari har cikin daji cikin gari, wa iya haɗa kan ɗan ɗariƙa ɗan izala su aiki ga abu guda? Abu da muka ce wani ya da ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah. Da shi da aiki cikin ƙauye da cikin birni, dare da rana, ba ka cewa kai izala, kai ɗariƙa, kai shi'a, kai wa kawai yanzu la ilaha illallah da shi muka aiki, kuma har yanzu yana nan za ka iska cewa wannan ɗariƙa yake, wannan izala yake, wannan kaza yake, amma wajen maganar la ilaha illallah dukkan mun zama uwa ɗaya uba ɗaya.
To wallahi ba za a ce a wasa da sana'a wancan gaban ta ba gaira ba dalili, wallahi dawa da ta ƙwace muni. Ya kuma muna fatan cewa alƙawarin da wanda yake faɗi cewa shi ba zai rauna da shari'a a zamanin wurin shi ba. Allah inganta wannan magana da mataimakan da ke tare da shi. Kuma ga Umar Hassan nan muna gani, wanda yake Umar Hassan shi aka dora ma nauyin gwamna, yasa kuma take ƙashin bayan tabbata shari'a musulunci da Hizba. Mai girma sa na Hizba tana da yancin ta shiga ɗakin gwamna ta hukunta shi da hukuncin Allah cewa kama fasilin kaza Allah ya ce haramun ne, fasilin ta yi ma kaza Allah ya ce haramun ne. Dan ɗan gwamna ya mai girma sa na Hizba, kana da yancin ka hukunta shi da Allah ya hukunta, ba wanda zai maka gaddama. Allah ya in ka ga ta yi cikas, to ku kuka cikas ta. To ba zai yi wani aiki ba wanda ya sa ku. Amma ya Allah ya ƙara mai lafiya yake cewa da Allah ya tambaye ka lahira a lahira ya magana shi ba Zamfara, wani zai ta kira da mutane cewa man da hizba don ya ga mutane amana. Da haka muna kira ga dukkan ku da mataimakan mai gina gwamna da kuma wa Allah ku yi amana ku karfafe shi ga abun da zai sa ya tabbatar da shari'a ta tabbata kuma ta inganta, saboda arzikin ya dawo, zaman lafiya ya dawo. Da ƙarshe, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai canza abin da ya faɗa musu ko sun canza abin da ke gare su. Da muna da rashin zaman lafiya da arziki, muka ɗabbaka shari'a, Allah ya kawo mana. Yanzu kuma in mun canza, Allah ya canza mana, kuma za a canza da kuma sai mun canza. Allah sa mu canza zuwa ga alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da yana mana ƙarshen zama. Kuma alhamdulillah sun ji Dr. Atiku Balarabe da aliki da yi akan wannan fefa ta Dr. Ali Sarkin Gebe. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala da ya ɗauke mu da abin da muka saurara. Kamar da muka sani dai, da yake lokaci ya tafi, kamar da muka sani, ita shari'a ɗin nan su waɗannan su tabbatar mana cewa wajibi ne, wajibi ne ne ne. Kuma abin da ke kawo zama lafiya a ƙasa da kwanciyar hankali irin ɗabbaka shari'a musulunci a cikin ƙasa. Domin za a kiyaye haƙƙin Allah da yake da shi akan bayansa. Wannan ba kalma ba, a kiyaye haƙƙin Allah da ke yake da shi akan bayan. Sannan a san da bayan kuma haƙƙin su da shi akan Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan za a san da ke haƙƙin ka da maƙwabcinka, haƙƙin ɗa da mahaifinsa ko mahaifiyarsa, haƙƙin ɗa, haƙƙin mutum wajen kasuwanci, haƙƙin sa wajen noma, haƙƙin sa wajen zakka, haƙƙin sa wajen mu'amala, haƙƙin sa komai. Tun da wannan asset idan mutum aka shana shi ya tsara duniyar nan. To kuma da ƙarfi ina mai tabbatar muku cewa ba ita shari'ar nan ba babu wanda zai tabbatar da ita sai Allah subhanahu wata'ala, amma shi ne aiki. Manzo alaihi salatu wassalam lokacin da Allah ya kushi yana da dama, Allah ya iko ya kowa da musulmi, amma sai ba aiki ga hannun manzo sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka yi ta aikin, wasu suka yi shahada, wasu kuma suka ga sakamakon ayyukan su ga nasara, har duk Allah ya tsira su gaba ɗaya. To mu a cikin wannan zamani da wannan lokaci ne Allah ya dora ma wannan yanzu na mun tabbatar da cewa lallai shari'a nan ta tabbata a cikin bayan ƙasa, kuma yin aiki da ita mu tsaya ta a cikin zukatan mu. Idan ka yi cewa Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Don haka abubuwan da ke faɗa wato wannan sifar da ne Allah subhanahu wa ta'ala da muke ta ɗabi a kansu. Kuma da ƙarshe na shiga cikin rigar shi shugaban wannan zama da roƙi mutane cewa yanzu akwai duk guda biyu masu muhimmanci da su bayan wannan. Da Allah kada a yi irin yadda muka saba, wannan yini guda ne shekarar shekaru da wani faruwa a ce an yi duka guda ko biyu wani ya kowa ya tafi da Allah a haƙura a saurare su. Domin ai abin da ya kawo shi da musulunci siyasa ne ta kawo ta. To ya kamata mu yi ne wannan ta biyu da ta uku ma. Shin siyasar nan ne hukuncin da musulunci wani? Sannan menene tsarin da ya kamata a bi? Wani irin hanya ake yi ta? Shin kuma ne wannan namu da malaman mu na addini ya kamata su ma su yi tashrihi wato su yi takara ko abin da ya kamata wannan? To ni ne ya kamata su san shi. Kuma ya kamata da shari'a mu. Za Ina godiya ga shugabanni da malamai na musamman malaminmu shugaban majalisar shura na jihar Zamfara, Malam Buhari, da dukkan membobinsa da malam ba da shuwa ba saboda ba lokaci, da malamai da suke kallo a nan da sai da sauran dukkan yan tafiya da jami'an tsaro da duk wanda ya ba da taimakon sa ganin cewa wannan faɗin an gabatar da kuma ta yi tasiri game da tasiri yanzu. Ina miƙa godiya ta ga shi wanda ya gabatar da faɗin da Aliyu Sani Gemi. Ina miƙa godiya ta ga wanda ya taliki ga wannan ya bashi. Ina roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mu da alkhairinsa. Wa as'alu Allah ta'ala an yuthabbita ala al-haqqi aqdamana wa an yamla bi nuri al-iman qulubana wa an yashraha lima yurdihi sudurana wa an yaghfira lana wa li amwatina wa amwat al-muslimin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.